Jama'a, barkanmu da saduwa don gabatar muku da 'yan wasan da za su buga wasan ƙarshe a damben gargajiya da za a buga na wato gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da za a buga shi wannan Lahadin, inda za a buga wasan ƙarshe tsakanin Bagon Shagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus da kuma shi Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren wato Gurama, inda za su buga wannan wasa idan Allah ya kai mu ranar Lahadin nan. Shine wasan ƙarshe da za a buga. Ina tare da Bagon Shagon 'yan sanda Lil Bahago. Lil Bahago, ga wasa na ƙarshe kai da za ka buga kai da Mai Takwasara. Me za ka cewa?
To, ina roƙo a cikin wannan wasa Allah ya bani sa'a mu wannan mota.
Wasu za su so su ji kai da shi wasa nawa kuka yi a tsakanin kai da shi.
Gaskiya ba zan iya irgawa ba wallahi. Idan duk muka wasa ni ban irga, an yi an gama ta wuce. Ba zan iya irga wasan. Gaskiya wasan mu da shi yana da yawa, amma gaskiya ba zan iya irga ko guda nawa ba ne.
Kisa fa to?
1-1 muke.
1-1. Barin da wurin Bahagon Mai Takwasara kai gaba ɗaya, ai mun afuwa. A Mai Takwasara, za ka buga wasa kai da Halil Bahago. Ya me za ka yi cewa wannan wasan da
A dar ne wallahi.
Eh to, ba wata magana da nake a harkar wasa illa abun da na sa gabana, sai dai in fata Allah sa da rabo. In kuma wasa kuma ta kasance ba rabo ba ne, sai dai a hakura. Ka san shi komai Allah ke yi, amma duk abin da za ka yi kuma ka roƙi Allah ya baka nasara ga abin da kake nema.
Ko za ka tuna sau nawa kuka yi wasa kai da?
Eh to, shi ya ce wai 1-1 muke yi, kuma shi ya san na buge shi Maraba, na buge shi Sokoto. Kaga ba maganar 1-1. Ka gani ina gabansa, 2-1 muke da shi, shi ma ya sani, kai ma ka sani, Nura ya sani, ba wanda bai sani ba, 2-1 muke da shi.
Biyu da biyu da ɗaya, 2-1.
To kaga ba magana ƙarya, shi yasa harkar dambe ni bana ƙarya ga ɗan dambe.
Eh.
In ya buge ni na san ya buge ni, in na buge shi na buge shi.
Bahago ya ce 2-1 biyu, kai kana cewa 1-1. Ina ɗaya lissafin ya tsaya?
Eh to, wata kisa ce wadda ya ma a Sokoto, muna taka dambe ya falli ƙafata, kuma wannan kisan ma ba a ba da ta ba.
Dogo, ka ji ba da wannan kisan na saka.
A to, amma kuma ai duk mai kallon fim ɗin Sokoto inda na buge ya san kuma an ya ga ana zagaye kuma ɗan moye annan, kuma shi Nura ya sani, ko ya faɗi gaskiya ko kai ya faɗa. Kai ma maman su kifa, babu yadda za a ce irin Bahagon 'Yan Sanda ko irina wani ya faɗi a ce ba zagaya ba kuma a wanke hoto, ƙarya ne. Duk wanda an ka hoto, wanda an ka buge an ka wanke hoto an ka nuna fuska ana saida, to kaga kisan ta ya tabbata. Sannan shi ma kansa ya sani an zagaya, ba wai ƙarya nake yi ba, ni na yi ƙarya in yi ma ɗan dambe ƙarya. In ya buge ni ma ko da yana sama garan zan gai ga abin da ya min, ko ba haka ba ne.
Bago, kun taɓa haɗuwa a wasan ƙarshe ko wannan ne karan farko? A wata gasa.
Gaskiya ba mu taɓa haɗuwa ba, sai dai kawai ta kasuwa mun tashi ta haɗa mu, amma ba mu taɓa haɗuwa a wasan ƙarshe ba sai dai wannan.
Ya batu da ake cewa gidan nan ana taɓa cin mota, wannan kusan ta wajen bakwai ko ta takwas kenan baka taɓa ci ba a jihar Kano. Ya wannan kuma?
Daga Allah ne, kuma ina roƙon Allah ya bani sa'a in ɗauki wannan.
Dogo, kun taɓa haɗuwa da shi Bagon 'Yan Sanda?
Eh to, a harkar wasan gasa in dai ta ƙarshe ne ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. Amma kuma ina fata Allah ya ɗora ni kansa, don ka san shi Allah kana naka yana nashi, ba abin da za ka yi sai dai ka sa shi gaba. To roƙon Allah nake yi da sauran ƴan uwana da sauran masoyana, ina ta roƙo su taya ni da addu'a Allah ya ɗora ni ga wannan wasan da za a yi kuma ranar Lahadi.
Batun nan dai har yanzu shine jama'a suke ta tattaunawa cewa har yanzu baka taɓa cin mota a Kano ba.
Eh to, kuma abun daga Allah ne, maganar Bahago. Eh, daga Allah ne, za ka iya wahala can ƙarshe kuma in ba rabo ba ne ba za ka same shi ba.
Yeah.
Bago, ya dambe yake kai da shi? Kai gajere ne, ba zan iya cewa dogo ne kamar shi ba. Ya takawar take kamawa ne kai da shi?
Wannan ai sai mun shiga fili, yana zuciya na, nashi na zuciya na. Takawa wannan kowa yana cikin zuciya.
Wasu kan cewa kai damben ka baka haƙuri, nan nan kake shiga. Wannan ma abin da zaka kenan koya ko kana da wani salon na daban?
Na wannan ai bai kamata ma ka ji shi ba, wannan sai an shiga.
Eh.
Sai an shiga za ka gani abin.
A Dogo, Bagon Shagon Sanda ƙarami ne, bai kai tsawon ka ba. Ya takun yake?
Haba, wannan ai Allah ya yarda, in da yardar Ubangiji wannan za a gama da shi, ba wani ɓata lokaci. In dai yana muna dambe da shi, to cikin minti 3 ne ko ni ko shi wani zai faɗi, don baka cewa za ka buge mutum sai an yi.
Kana magana turmi ɗaya kenan an gama damben.
Cikin minti 3 farko, ban cewa minti 1 ko biyu, cikin minti 3 farko ko ni ko shi in Allah ya yarda wani zai kwanta.
Eh.
Don ba zan cewa zan buge ba don ban san abin da Allah zai ba. Shi ma ba zai cewa zai buge ni ba don bai san abin da Allah zai ba. Amma cikin minti 3 in Allah ya yarda wani bai tsallake ba, ko ni ko shi sai wani ya faɗi.
In kuma bata kaya ba ta wuce ba?
Eh to, kuma sai a duba can cikin mintunan da an ka ɗiba daga can a gani wanda ya ƙone kuma ya ba da hanya kawai a wuce wurin. In kuma da sauran gas kuma eh mana, to haka take ai.
Bago, na ga Mai Takwasara fa kamar yana da ƙwarin gwiwa cewa cikin minti 3 an gama damben nan. Kai ka hangi haka?
Sai mun je dai, sai mun je, sai mun shiga fili an gani.
Eh. Eh, kai ya kake gani to?
Wannan ni sai an shiga kawai. Sai an shiga fili an gani. Wannan ne wasa na sai dai an shiga.
To me za ka yi cewa ga masoyanka, musamman wannan wasa da za a yi mai zafi irin wannan na motar gwamna ta Kano da za a buga?
Su taya mu addu'a Allah ya ba mu sa'a, sannan kuma duk inda suke in dai ba su yi nisa ba su zo su kalli wannan wasan.
Dogo, ya za ka ja zuciyarka na cewa abokin wasanka Garkuwan Cindo sau biyu yana cin mota a gidan nan, wanda ka ma riga shi fara shiga gasa, kuma yanzu gashi ka zo wasan Ƙarshe kuma kai da wani fitaccen jarumi wato Bahagon 'Yan Sanda, ya kake jin wannan wasa?
Haba, wannan ai daga Allah ne. Ai ni duk ɗan uwana ya ci mota bana baƙin ciki da abun da ya ci. Kamin ya ci mota ai na ci mota. Eh, sannan ko da ban taɓa ci ba indai ɗan uwana yana ci to ka tankar kamar na ci ne. Ko ba haka ba ne? Don da suna ya tashi a ɓangaren ku gaba ɗaya kun tashi. Haka ne ko? A lokacin ma kuma shi garkuwan an riga shi fara shi ai. Shi ma Bahagon an riga shi fara shi. Sai dai kuma abun da Allah ya riga baya baya da za a yi. Ko ba haka ba ne? To kawai ni ina roƙon Allah ya bani sa'a, Allah ya bani nasara saman kansa. Ba wata magana da nake yi in ba roƙon Allah ba.
Dogo, me za ka yi cewa kamar irin wannan gasa da ake sa muku da ɗan damba a wannan zamani har yake cin mota, me za ka yi cewa?
Eh to me zan cewa illa abun daga Allah ne. Shi rabo in ya rantse ga wanda ke yi da shi, za ka iya wahala kai ƙarshe da kai, in ba rabon ka ba za ka ci shi ba. Haka ne? To shi yasa in so dubu ake aji gasa idan ban ci ba to ba zan sa gare na ba don na san daga Allah ne. In rabo na ya zo wallahi ba mai tarewa.
Abin da nake nufi, 'yan damben da ana cewa su ne aka doka, ku ne kuke samun arziki ne cewa gidajen dambe da dama suna samu ku gasa, me za ka yi cewa?
Eh to haka ne, ka san 'yan damben da da na yanzu ba ɗaya ba ne. 'Yan damben da sun he mu sake hanya zuwa ga ɓangaren asiri da sauransu, amma mu kuma 'yan dambe yanzu mun fi samun nasara a harkar ɓangaren samun kuɗi. Sannan sai ƙwarori waɗanda ke da tunanin komawa gida, saura kuma idan sun samu a bariki suke bazara. Amma in dai samu na mun 'yan damben da samu ɓangaren alheri.
Wurin daga Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Bahagon Shagon 'Yan Sanda, gashi kun zo wannan zamani na cewa 'yan damben da ana cewa su duka suka sha, ku kuke samun kuɗi har ana samun ku motoci, me za ka yi cewa?
Wannan abu dai to daga manyan mu ne wanda suka kawo mana ci gaba, kuma muna godiya, muna godiya. In Allah da nan gaba ma abin sai ya fi haka. Inda ana sa mana wannan abu har ɗan dambe ya ce ya ɗauki moto, double moto ma ba wai ɗaya ba, mutum ɗaya ya ce ya ci moto guda biyu. Kaga wannan daga manyan mu ne, kuma muna gode musu da wannan ci gaba da suke kawo mana daga wannan wasa. In Allah da, in Allah da, in Allah darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, nan gaba abin ma sai ya fi haka.
A Dogo, a bayan wannan gasan ana son za a sa kuma gasar sarauta, kana da niyyar shigar ta?
Ai ni ba ta sarauta ba, ko ta'adda ce ake yi inda ina kusa kawai a sani na shi.
Eh, ka saboda haka za ka shiga kenan.
Kawai eh, in rabo rabo ne, in ba rabo ba ne kuma mun rage mu wa'anda Allah ya ba nasara kuma za mu rage musu zango.
Na. Kana da magaji Bahagon Mai Takwasara wanda har yanzu shi ba ji ya taso a irin wannan ƙoƙarin naka ba, shi dai yana ƙoƙarin wannan dambe amma wurin shi ma cin gasa har yanzu ba ji.
Yauwa. Eh to ka san kowa da inda Allah ke ɗora shi a sa'a.
Na.
Wani yana samun sa'a akan nasara a ganin damben gasa, wani kuma ya fi ganin damben kasuwa. Ko ba haka ba ne? To shi Bahago ka san akwai ɗan sauran lokaci tukun don menene sauran lokaci in Allah bai yi da kai ba babu yadda za a yi ka samu abin da kake so.
Kana da garkuwa da yake tare da kai har yanzu baka ɗora shi a tsari irin wannan nasarori ba musamman na cin gasa da sauransu, ya ake ciki?
Wannan daga Allah ne, in Allah ya yi shi ne ko a cikin mutane ɗarurruka nawa ne sai ya ci. Daga Allah ne, in Allah ya yi shi ne ko a cikin mutane nawa ma 300 ko biyu ma zan ce sai ya ci wannan mota.
Ana gama wannan wasa akwai damben sarauta da za a yi. Shin ka shirya damben sarauta kuwa? Akwai damben sarauta da za a nan jihar Kano bayan wannan, ka shirya shiga koya?
Wannan na yi hook ban iya cewa komai.
Ba za ka shiga ba kenan.
Ni dai ban faɗi ba.
To daga ƙarshe me za ka yi cewa ga magoya bayan kuma musamman jama'a?
Muna gode masu da goyon bayan mu da suke, sannan kuma sun ga an ci zarafin mu a ko ina suke hankalin su ya tashi. Muna gode masu, muna gode masu. Allah ya sa mu yi shi lafiya mu gama lafiya.
Dogo, me za ka yi cewa magoya bayan ku musamman?
Eh to haka ne, magoya baya ba abin da muke cewa sai dai su yi mana fatan alkhairi na gida da na waje da na kusa gare mu da na nesa. Ba abin da muke cewa sai dai su yi mana fatan alkhairi. Allah ya ɗora mu da abin da muke sa a rayuwar mu. Sannan idan muka zo lafiya Allah ya waƙe mu lafiya, kowa ya koma masaukinsa lafiya.
Wanda za su buga wasan ƙarshe kenan a motar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ranar Lahadi, inda za a buga wasan ƙarshe tsakanin Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Guramada da shi kuma kansa Bahagon Shagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus. Daga ƙarshe kuma za mu so su yi mana ɗan takaddama ko kuma in za su yi kuri a tsakaninsu muna kallon su, musamman ma magana kisa, shi Dogo Mai Takwasara ya cewa yawa Bahagon Shagon 'Yan Sanda kisa 2-1, shi kuma Bahagon Shagon 'Yan Sanda yana cewa 1-1 ake. So ban sani ba tsakanin ko za ku iya tattauna yanzu, muna sauraron ku zuwa ɗan wani lokaci. Na gode.
Kuma na san biyu ne ma Sokoto da Kaduna.
To, sai dai mun je wannan dai bari mu shiga fili, sai mun shiga fili a wannan. Ko menene ma za ka gane.
Eh to yayi ba damuwa, abun daga Allah ne. Amma haka sani cikin minti 3 ne ba wani ɓata lokaci ko ni ko kai.
Ka dai gyara jikinka da kyau dai, ina gaya ma ka gyara jikinka da kyau dai.
In Allah ya da ni Allah ya da kai dai kawai Allah dai ya ba mu sa'a.
To shi kenan.
Yauwa.
Amma ina ga dai alamun ba to eh to amma eh haka ne.
Allah ba mai rabo sa'a.
Amma sai anjima.
Allah ba mai rabo sa'a.